Tsoron Allah malami da iliminsa ba wanda ya kai Annabi Musa da Annabi Haruna. Amma idan har aka ce Annabi Musa da Annabi Harun su yi wa Fir'auna, su kira shi da lafazi mai taushi, kai kuma wane ne za ka kakkausa lafazi a kan wani? Kana kira zuwa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya Allah ya siffanta shi? Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Ƙur'ani yana cike da wannan isharori. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wa la tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ka je kana wa'azi, jahilai sun zage ka, da kai da su kun zama ɗaya. Ai ba gazawa ba ce ka kau da kai. Sakattu an safihi fa dhanna anni ayitu anil jawabi fama ayitu. Lakin iktasautu bi thawbi hilmin wa tajannabtu safahata ma baqitu. Allah ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wa idha sami'u al-lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Saboda haka Ƙur'ani yana cike, sai muna zaune muna tafsirin Ƙur'ani, muna karantar da Ƙur'ani, amma ba mu ɗauki wannan tarbiyya daga Ƙur'ani muke karantarwa ba. Wannan yana cikin asalin abin da ya ja mana fitina. Shi kuwa duk wanda zai shirya zuwa Allah, cikin sharaɗinsa, sharaɗin natija, sharaɗin nasara, haƙuri. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Dole sai an daure. Dole za a zage ka, dole za a yi maka mummunan fahimta, dole za a yi maka ƙazafi, dole za a yi maka sharri. Amma kafin a yi maka, waɗanda suka fi ka ba abin da ba a yi musu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ba a ce masa ba. Khalifofi ba abin da ba a ce musu ba. To kai wane ne dan an ce maka da za ka tsaya, ko kai ko almajiranka ku ce sai kun yi yaƙi, an taɓa malam? To waɗannan abubuwa na fiqh da'awa, mutane ko saboda aƙida ko ra'ayinsu suna zagin mutane, na ce a'a, ba aƙida ba ce. Shi wanda ya zagi rashin tarbiyya ce. Karatu daban, tarbiyya daban. Duk mutumin da ba a koya masa, ba a masa tarbiyyar ladabi da tarbiyyar mutunci ba, to duk karatunsa wannan rashin mutunci da rashin ladabin zai fito. Ba saɓanin ra'ayi ba ne. Karatu daban, tarbiyya daban. Ko a jami'o'inmu in an yi digiri za a ce an samu mutum worthy in character and learning. Sai an haɗa waɗannan guda biyu. Amma don yawan karatu kan mutum ya tara karatu a kansa, kowa zai iya tarawa. Ka zagi kowa, ka ci mutuncin kowa, ka kafirta kowa, wannan ba a inda ka karanta Tarbiyyarka ce haka. Kuma da za ka je gidansu ka ga yaya mutum yake magana da mahaifiyarsa ko mahaifinsa ko wansa ko maƙwabcinsa, za ka ga yadda yake wannan zage-zagen a rediyo, haka yake a cikin gidansu. Magana ta uku, fiqhul aulawiyat. Satar wayan nan, shaye-shayen ƙwaya, rashin mai da muhimmanci akan rayukan al'umma, me abubuwan da suka damu Kano a yau. Don Allah, in ana maganar kisan kai da yara suke da shan ƙwaya, waye, ina ake maganar maulidi? In an zo maulidi, wa aka kashe? Wa aka kashe? In kai ba ka yi, kada ka yi. To, ba mu da fiqhul aulawiyat. Kowane lokaci, a wannan lokacin, a shekarar da muke, a duniyar da muke ciki, duk mutumin da ya zo ce addininsa ya ba shi dama ya wa mata duka, addininsa ya ɓata. Balle kuma ba haka ba ne. Saboda haka wani abun ko ka je ka karanta a littafi, ka tsaya ka duba kafin ka fito ka dinga magana a kai. Shin idan mutane suka ji wannan a wannan zamanin, a wannan lokacin, wane irin tunani za su yi wa musulmi? Wane tunani za su yi wa addinin musulunci? Abin da yake an yi shi a wani lokaci daidai, yanzu ba za a yi shi ba. Yadda ake kama mutane ana bautar da su, ana sayar da bayi, ana cinikin mutane, a wannan lokacin duk duniya haka ake. Ka zo ka ɗauko yanzu ka ce ai daidai ne mu je mu kama mutane, mu je mu afka wa mutane a Plateau, mu kama mutane mu ce bayinmu ne. Duk da ka je ka waɗannan abubuwan babu, wato abubuwan rashin tunani, ba rashin ilimi ba ne, rashin tunani ne da rashin fahimtar duniyar da ake ciki. Saboda haka a taƙaice muna kira ga malamai, wannan tarbiyya da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na taushin zuciya da taushin harshe da fahimtar menene ya fi muhimmanci da dauriya akan cutarwa da fahimtar yadda duniya take ciki, in ana magana yaya za a ga addini musu, ya za a ga al'umma. Muna fata za a mai da hankali a kansu. A 'yan Tijjaniya za a ga malaman Ƙadiriya, za a ga malaman Salafiya, taro ne na musulunci gabaki ɗaya. Kuma za a ga waɗanda za su zo su ba da maƙala da waɗanda za su zo su yi ta'aliki gaba ɗaya. Ba duk da ƙungiyar Tijjaniya ce ta haɗa, ba a taƙaita ta, saboda wannan magana ce ta uslubin da'awa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin shi kansa shirya taron a kawo kowa, yana cikin wannan kira na da'awa da muke na cewa gabaki ɗaya mu al'umma ɗaya ne, kuma kira muke zuwa haɗin kan al'umma. Allah Ubangiji ya sa a yi taro lafiya. Allah ya sa al'umma su amfana wannan watan na Ramadana da ya doso. Allah nuna mana zuwansa da wucewarsa lafiya. Allah ya ba musulmi abin da za su yi da abin da za su ci da abin da za su yi azumi a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan ma shi ne abin da ya dame yanzu. Azumi saura kwana 10, wani ba a azumin ma yunwa tana, yana yunwa, ba shi da abincin da zai ci. Wataƙila sun fi mu murnar azumin, kowa ma ya ji abin da suke ji. Amma Allah ya ba su, dukkaninmu Allah ya ba mu abin da za mu ci, mu ciyar da iyalanmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.